أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 19 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1439, wanda kuma ya zo daidai da 6 ga watan 4 miladiya ta 2018. A wannan majalisi wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. A wannan shine majalisinmu na 140 cikin tafsirin wannan sura, wanda muna cikin aya ta 196 ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, kuma ku cika aikin hajji da umara dan Allah. Fa in uhsirtum, idan aka tsare ku, famastaysara min alhadi, to sai ku yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadi mahilla, kada kuma ku aske kawunan ku har sai hadaya ta isa wajen yankanta. Faman kana minkum maridan, wanda duk ya kasance mara lafiya daga cikin ku, aw bihi adha min ra'sihi, ko akwai wata cuta a kansa, fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Idan yayi aski to sai yayi fidiya ta hanyar yin azumi ko sadaka ko kuma yanka. Fa idza amintum, to idan kun amintu, faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, wanda yayi tamattu'i ta hanyar yin umara tare da hajji, famastaysara min al hadi, To sai ya yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Faman lam yajid, wanda bai samu ba, fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. To sai ya azumin kwanaki 3 a lokacin aikin hajji da kuma 7 yayin da kuka dawo gida. Tilka asharatun kamila, waɗannan 10 ne cikakku. Zalika liman lam yakun ahluhu hadir almasjid alharam, wannan hukunci na ga wanda iyalansa ba su kasance a cikin hurumin Makka ba. Wattaqullaha, kiyaye dokokin Allah, wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, ku sani lalle Allah mai tsananin uquba ne. A wannan aya, kamar da muka fara tafsirin ta a wancan satin, mun ce wasu daga cikin malamai sun yi hujja da wannan aya a bisa wajabcin umara, cewa umara wajiba ce kamar hajji. Wasu daga cikin malamai ba su ga wannan aya a matsayin hujja ba, kamar da za mu yi bayani. Amma daga cikin waɗanda suka yi wato suka wajabta umara ko da wannan aya ko da wasu dalilai daban, akwai Imamu Shafi'i, akwai Imamu Ahmad, akwai wasu daga cikin malaman Malikiya kamar Ibnul Jahm daga cikin malaman Malikiya. Haka nan cikin sahabbai akwai Abdullahi, akwai Umar, akwai Abdullahi dan Umar, akwai Abdullahi dan Abbas. Cikin tabi'ai akwai Ata Ibn Abi Rabah da Tawus da Mujahid da Al-Hasan Al-Basri da Muhammad ibn Sirin da Amir Ash-Sha'bi da Sa'id ibn Jubair da Abu Burda da Masruq. Cikin malamai akwai Ishaq ibn Rahuya. Waɗannan duk sun tafi akan wajabcin yin umara. Sun yi hujja da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan wannan ayar da ta cewa atimul hajj wal umrata lillah. Sun ce akwai hadisai wanda suke nuna cewa umara wajibi ce, kamar yadda aikin hajji yake wajibi sau ɗaya akan mutum ya je ya yi shi, to haka nan umara take wajibi. Suka ce akwai hadisin da Imamu Ahmad da Ibn Majah suka ruwaito daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa ya Rasulullah, hal ala nisa'i jihad, shin su ma mata jihadi wajibi ne akan su? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita na'am, alaihinna jihadun la qitala fi alhajj wal umra. Ya ce akwai jihadi da ya wajaba akan su amma babu yaƙi a cikinsa, ya ce hajji da umara. Faɗarsa alaihinna, kalmar alaihinna tana nufin wajabci, kamar yadda Allah subhanahu wataala wajen bayanin wajabcin hajji da kalmar ala ya amfani, walillahi ala nasi hijjul baiti. Saboda haka ala din tana nufin wajabci, alaihinna jihadun la qitala fihi alhajj wal umra. A cikin akan su akwai jihadin da babu yaki a cikin sa, sune hajji da umara. Wani hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi da Imam Nasa'i, amma bai ambaci umara ba. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka raunana kalmar ambatan kalmar umara a cikin hadisin. Ce abin da yake inganta a cikin hadisin shine ambatan umara, amma sanadinsa sanadi ne mai kyau, wasu daga cikin malamai ko da yawa daga cikin malamai sun inganta shi. Baya ga wannan akwai hadisin Nasa'i da Abu Dawud da Ibn Majah wanda suka ruwaito shi daga Subay ibn Ma'bad radiyallahu anhu, yake cewa ya zo wajen Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, yace ya amiral mu'minin, inni aslamtu wa inni wajadtu al-hajj wal umrata maktubayn alayya fa ahlaltu bihima. فقال عمر رضي الله عنه هديت لسنة نبيك. Shi wannan Subay ibn Ma'bad ya zo gurin Sayyidina Umar lokacin yana khalifa, yana amirul mu'minin, yace da shi ya amirul mu'minin, ni na musulunta kuma na samu an wajabta hajji da umara a kaina, saboda haka nayi niyyar yin su gaba ɗaya. Sai Sayyidina Umar ya ce hudita li sunnati nabiyyik, an shiryar da kai zuwa ga sunnar annabinka sallallahu alaihi wasallama. To anan a zahirin hadisin da yace wajadtu al-hajja wal umrata maktubaini, maktubaini ay mafrudaini alayya, naga an farlanta mun hajji da umara, saboda haka nayi niyyar zan yi hajji da umara, kuma Sayyidina Umar ya tabbatar da shi akan wannan. Saboda haka suka ce wannan ma wato hadisi ne karara wanda yake nuna wajabcin umara kamar yadda hajji take wajibi. Mafi ƙarfin adillan su akwai hadisin da Ad-Daraqutni da Al-Baihaqi suka ruwaito shi, hadisi ne ingantacce daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, kissar zuwan Jibrilu alaihi salam zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tambayoyi akan addini. A ciki ya tambaye shi cewa ya Rasul, ya Muhammad, mal Islam? Ya Muhammad, meye musulunci?
Sai ya ce da shi: an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, wa tuqima as-sala, wa tu'ti az-zaka, wa tahujja al-bayta, wa ta'tamir, wa taghsila min al-janaba, wa tutimma al-wudu, wa tasuma Ramadan. Ya tambaye shi menene musulunci, sai ya ce da shi: ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ka kuma tsaye da sallah, ka kuma ba da zakka. Sai ce wata hujjal baita wa ta'tamir, ka yi hajji kuma ka yi umara, ka je hajji ziyarar ɗaki mai alfarma kuma ka yi umara. Ya ce wa taktasila min aljanaba, kuma ka yi wankan janaba, wa tutimma alwudu, ka kuma cika alwala, wa tasuma Ramadan, ka yi azumin watan Ramadan. Wani hadisi asalinsa akwai shi a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. Sannan Muslim ya ruwaito shi a hadisin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Imam al-Bukhari a cikin littafinsa al-Jami' ya kawo daga Abdullahi dan Umar, ya ruwaito mu'allaqan bi sigatil jazmi. To daga Abdullahi dan Umar yana cewa: laisa ahadun illa wa alaihi hajjatun wa umra, laisa ahadun illa wa alaihi hajjatun wa umra, cewa babu wani face hajji da umara sun zan wajibi a kansa. Wannan maganar Abdullahi dan Umar ce. Saboda ga maganar Sayyidina Umar wanda ya goyi bayan maganar Sabi ibn Ma'bad, Subai ibn Ma'bad, sannan kuma ga maganar ɗansa Abdullahi dan Umar. Shi ma Abdullahi dan Abbas a cikin Sahih Bukhari, Imam al-Bukhari ya kawo cewa Abdullahi dan Abbas ya ce: innaha laqarinatuha fi kitabillah wa atimmul hajj wal umrata lillah, cewa umara abokiyar haɗin hajji ce a cikin littafin Allah, wato Allah ya haɗa su, ya gwama su a guri guda, ya ce wa atimmul hajj wal umrata lillah, ku cika hajji da umara dan Allah. Da haka sai ya hujja da wannan akan cewa umara wajibi ce kamar yadda aikin hajji yake wajibi. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa umara sunna ce, duk da cewa sun yadda sunna ce mai ƙarfi ga duk wanda Allah ya bashi iko, kada ya yi sakaci, kada ya wasa da zuwa umara, matuƙar dai Allah ya hore masa yi haka. Imam Malik da Abu Hanifa sun tafi akan sunniyarta, cewa sunna ce. Imam Malik yana cewa: la a'lamu ahadan rakhasa fi tarkiha, ban san wani daga cikin malamai ko tabi'ai wanda ya ba da damar a barta ba, duk da bai ce wajibi ba ce, amma yana ga sunna ce tana da ƙarfi ga wanda Allah subhanahu wataala ya bashi iko. Wannan mazhaba ta waɗannan limamai guda biyu, Malik da Abu Hanifa, daga cikin sahabbai akwai waɗanda suka tafi akan wannan. Akwai Jabir ɗan Abdullah da Abdullahi ɗan Mas'ud. A cikin tabi'ai akwai Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai al-Kufi rahimahullah. Kuma wannan shine maganar tsohuwar magana ta Imam Shafi'i kafin ya dawo zuwa ga wajabci. Shi ma da farko abin da yake faɗa cewa sunna ce. Kuma akwai ruwaya daga Imam Ahmad wanda ita ma a cikinta ya ce umara sunna ce ba wajibi ba ce. Kuma wannan shine zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya karkata zuwa ga cewa umara sunna ce, duk da cewa mashhuriyar ruwaya a mazhab ɗinsa shine wajabci, to amma kuma ya fi karkata zuwa ga rashin wajabcin. Akwai hadisai da suka yi hujja da su, amma wasu daga cikin hadisan ba su inganta ba. Daga ciki akwai hadisin da Tirmidhi ya fitar da shi daga Jabir ɗan Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da umara, a wajibatun hiya, shin umara wajibi ce? Sai ya ce la, wa an ta'tamira fa huwa afdal, wa an ta'tamiru fa huwa afdal. Aka tambaye shi umara wajibi ce? Ya ce a'a, amma ku yi umarar shi yafi, ku yi umarar din shi yafi. Wannan Tirmidhi ya ce hadha hadithun hasan, ya ce hadisi ne hasan, wato hadisi ne mai kyau, to amma a cikin isnadinsa akwai rauni. Akwai Al-Hajjaj ibn Arta'a wanda malamai suka ce yana da rauni, saboda haka hadisi yana da rauni. Baya ga wannan akwai ruwayar Ibn Majah da ita kuma aka samu ta daga Talha ibn Ubaidillah daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alhajju jihadun wal umratu tatawwu, alhajju jihadun wal umratu tatawwu, wato hajji jihadi ne, umara tadawwi ce. Wani hadisi yana da rauni sosai, mai rauni ne, rauninsa ya tsananta, domin a cikin salsalarsa akwai Alhassan ibn Yahya al-Khushani wanda malamai suka raunana shi. Bayansa kuma akwai shehinsa, malaminsa Umar ibn Qais wanda ake wa laƙabi da Sandal, Shi kuma malamai sun soki lamirinsa sosai, sun yi rugurgu da shi. Saboda haka isnadinsa isnadi ne mai rauni sosai. Shi yasa da aka tambayi Abu Hatim game da wannan hadisi, kamar da yake cikin littafin Ilal na ɗansa, aka tambaye shi game da wannan hadisi, ya ce haza hadithun batil, ce hadithun batil, hadisi ne ɓatacce wanda bai tabbata ba. Shi yasa At-Tirmidhi a cikin littafinsa Al-Jami'u ya kawo maganar Imam Shafi'i. Imam Shafi'i yana cewa laysa fil umrati shay'un thabitun bi annaha tatawwu. Babu wani abu da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam game da umara cewa tadawu'i ce. Daga cikin abin da suka yi hujja da shi, sun yi hujja da hadisin Abdullahi dan Umar wanda yana cikin sahihai, hadisin nan mashhuri, buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa siyami ramadan wa hajjil bait. Cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar, akan ginshiƙai guda biyar. Na ɗaya, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ginshiki na farko. Ginshiki na biyu sallah, na uku shine zakka, na huɗu shine azumi, na biyar kuma shine hajji. Suka ce kaga ba a ambaci umara a cikin wannan hajji ba, a cikin wannan hadisi, wanda yake nuna cewa ba wajibi bace. Hakanan sun yi hujja da ruwayar a hadisin Umar ibn al-Khattab, amma ruwayar da take cikin sahihaini, take cikin sahih Muslim, inda Jibrilu ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da musulunci, game da imani da kuma musulunci. Imani ya faɗa masa rukunan imani guda shida, musulunci ya gaya masa rukunan musulunci guda biyar. Suka ce a ciki ba gaya masa da hajji ba, wanda da a ce hajji wajibi ce to da umara kai bai gaya masa umara ba. Suka ce da umara wajibi ce to da ya ambata masa wajabcinta. Bayan haka sun yi hujja da hadisin al-Arabi wanda ya zo gurin Annabi, hadisin Talha ibn Ubaidillah, da wani balarabe daga ƙauye ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi game da shika-shikan musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, daga ƙarshe yake cewa wallahi la azidu wala anqus, bazan ƙara ba bazan rage ba, iya wannan da aka gaya min. Domin duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wajibi kai kaza kai kaza, sai ce hal alayya ghairuhunna, ga masa salloli biyar, yace banda su akwai wani abin da yake wajibi a kaina? Aka ce babu. Banda su akwai wata sallar da take wajibi a kaina? Annabi ya ce babu, illa an tatawwa, illa an tatawwa, sai dai in tadawwi za ka yi, wato sai dai in nafila za ka yi. To haka ne ya gaya masa hajji, haka ne ya gaya masa zakka. To a ciki bai faɗa masa umara ba. Kuma ƙarshe balaraban ƙauye ne yana cewa, ya tafi yana cewa wallahi la azidu wala anqus, ba zan ƙara ba ba zan rage ba, ba zan ƙara ba ba zan rage ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha in sadaq, ya rabauta in har ya faɗi gaskiya, in har maganar da ya faɗa da gaskiya yake to ya rabauta. Suka ce to bai ambata masa umara ba, da kuwa umara wajibi ce to ya kamata ya ambata masa. Suka ce to wannan shi ma ya tabbatar da cewa umara ba wajibi ba ce. Suka ce kuma umara da hajji ibada ce wadda suke da jinsi guda ɗaya. Idan aka yi babba to ya kamata ƙaramar kar ta zama wajibi ce, kamar alwala tare da wanka. Yayin da mutum yake da janaba a jikinsa, ko macen da take da ta jinin biki ya ɗauke mata, ko jinin al'ada ya ɗauke mata, idan ta yi wanka ta kawar da kari mafi girma, alhadathul akbar, ta kawar da kari mai girma. Saboda haka ba za ta buƙaci kuma sai ta alwala ba, tunda alwala tana ɗauke kari ƙarami ne, ƙaramin kari. To idan aka ce ga wani abu da za ka iya ɗauke babban kari, to kaga min babu aula ƙaramin kari ma ya tafi. Saboda haka ba sai an buƙaci kuma sake yin alwala ba, duk da cewa idan mutum ya yi alwala ɗin wannan nurun ala nur, mutum ko da yana da alwala ya sake alwala ya ƙara jaddada abin da yake haske tare da shi, wa huwa afdalu. To amma bai zama wajibi ba. Suka ce to haka ita ma umara, idan har aka yi hajji to shikenan umara ta shiga ciki. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dakhalatul umratu fil hajj ila yawmil qiyamah, sai umara ta shiga cikin hajji har zuwa tashin alkiyama. Suka ce ayyukan iri ɗaya ne, domin abin da yake cikin umara babu wani abin da yake cikin umara sai abin da yake cikin hajji. Domin abin da zaka yi a umara shine zaka yi dawafi, zaka yi sa'ayi, zaka yi aski. Waɗannan ayyukan dukkaninsu akwai su a cikin hajji. Saboda haka kaga a wajabta maka ibada biyu wanda kuma duk jinsin su ɗaya ne, suka ce wannan babu irinsa a cikin musulunci. Saboda haka suka ce yin hajji ya riga ya wadatar, ba sai an yi wata umara ba.
Suka ce kuma da a ce wajibi ce, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito karara yayi bayanin wajabcinta. Shi yasa aka ruwaito Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yake cewa laula taharruj wa anni lam asma shay'an min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama la qultu al-umratu wajiba. Shi laula taharruj, ba dan kada in matsa ba, ba dan kada shiga matsatsi ba, kuma ba dan ban ji wani abu da yake dangantaka da wajabcin umara daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, da na ce umara wajibi ce. Mahallu shahid anan shine fadarsa da yake cewa bai ji wani abu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, asma min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi zalika shay'an, ce ban ji wani abu da ya danganci wajabcin umara daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga ya nuna babu wani tabbataccen hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya nuna cewa wajibi ne. Saboda haka suka ce wannan shi yake nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama bai wajabta umara ba, kamar yadda ya maganar wajabcin hajji, inna Allaha farada alaikum alhajj fa hujju. Nabi ya tashi ya ce inna Allaha kataba alaikum alhajj fa hujju, an wajabta muku hajji, ku je ku yi hajji. Har wani ya tashi ya ce ya Rasulullahi, a fi kulli am? Shine al-Aqra ibn Habis tashi ya ce ya Rasulullahi, a fi kulli amin, kowace shekara sai mun tafi hajji? Annabi ya shiru. Annabi ya sake cewa Allah ya wajabta muku hajji, ku je ku yi hajji, ya ayyuhan nas, inna Allaha qad kataba alaikum alhajj fa hujju. Wannan ya sake miƙewa ya ce ya Rasulullahi, a fi kulli am, duk shekara sai mun tafi hajji? Annabi ya ƙyale shi. Ya sake gaya musu cewa ku yi hajji, Allah ya wajabta muku hajji. Ya sake cewa ya Rasulullahi, a fi kulli am? Manzo Allah ya ce law qultu na'am la wajabat wa lamastata'tum, da zan ce na'am to da ta zama wajibi kuma da ba za ku iya ba. To kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu wajabcin hajji ne, amma bai ce umara ma wajibi ce akan su ba. To duk wannan yana daga cikin dalilai da su masu cewa ba wajibi bace suka yi hujja da shi. Suka ce kuma da wajibi ce da an mata lokaci, ba za a batta haka nan a buɗe ba, kamar yadda aka yi wa hajji lokaci, alhajju ashhurun ma'lumat. Sai to amma ita umara ai ba a ce ga wani lokacinta ba. Suka ce to da wajibi ce, to da ita ma an yi mata lokacinta, kamar yadda salloli da suke wajibi an musu lokaci, azumi da yake wajibi an masa lokaci, ba a bar azumin taɗawu'i wannan sai zama a buɗe, sallar taɗawu'i sai ta zama a buɗe, amma duk abin da yake wajibi ana masa lokaci. To suka ce wannan ya nuna cewa ba wajibi ba ce. Al'ahwat, abin da dai ya fi sauƙi ga wanda Allah subhanahu wataala ya bashi iko, to yayi umara ɗin, tunda koda ba su ce wajibi, koda waɗannan ba su ce wajibi ba ce, suna cewa sunna ce mai ƙarfi. Har Imam Malik yana cewa ban samu wani daga cikin magabata ma ya ba da sauƙin cewa kada a yi ba ko ba sai an yi ba. Kuma da wannan ne mutum zai barra a zimmarsa, zai riga ya zai kubuta daga dukkan wani saɓani, yana so ya je, kuma akwai alkhairi mai yawa a ciki. Saboda haka ko da ba a ce wajibi ba ne, saboda dalilan da waɗanda suka kawo, su ma waɗanda suka kawo wajabcin, kamar yadda kuka sun kawo dalilai waɗanda suke da ƙarfi. Saboda haka kusan dalilan ɓangarorin biyu kowanne ka duba za ka ga cewa dalilai ne masu ƙarfi. Wancan ɓangaren ko za ga a'imma ɗin sun kasu biyu, Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i suna ɓangaren masu wajabtawa, Imamu Malik da Imam Abu Hanifa suna ɓangaren waɗanda suke cewa ba wajibi ba ce, kuma kowanne ya faɗi hujjojinsa. To amma dai ita wannan ayar wa atimmul hajja wal umrata lillah ba za ta zama hadis hujja ce karara da take nuna wajabci ba, domin a lokacin da ta sauka ma ba a wajabta hajjin ba shi kansa don ta sauka a shekara ta 6. Saboda haka a lokacin ma hajji bai zama wajibi ba. Don haka an ambaci hajji ne kamar yadda muka faɗa, kamar ana yi ma sahabbai ishara, ana masa nuni cewa yadda suka zo umaran nan aka hana su, wata rana hajji ma za su zo su yi haƙuri. Saboda haka maganar hajji ta zo, wannan shine abin da malamai suke kira al-idmaj, a shigo da wata magana wadda ba ita ake yi ba saboda a baka wani, wato a aika wani saƙo ta ƙarƙashinta, shine malamai suke kiran shi al-idmaj. Saboda haka suna cewa ambatan hajji a cikin idmaj ne, an shigo da shi ne don a yi wa sahabbai bushara cewa kamar yadda suka zo umaran nan yanzu aka hana su, to wata rana za su zo su yi hajji, babu wanda isa ya hana su. Allah ce fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, idan aka tsare ku to sai ku yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Wannan adafi ne akan fadar Allah subhanahu wataala a farkon ayar wa atimmul hajj wal umrata lillah. Allah ce ku cika aikin hajji da na umara domin Allah. Ce ku cika aikin hajji, ma'ana ku yi su cika ku in kun fara, kamar yadda yana ɗaya daga cikin fassarorin da aka yi wa itmam, Kamar da muka faɗa a satin da ya gabata. Don haka in kun fara, kada ku dakata, ku tabbata kun kai har ƙarshen kowane aiki daga cikin waɗannan ayyuka guda biyu, hajji da umara. To sai Allah subhanahu wataala ya ce fa in uhsirtum, idan an tsare ku, an wani abu ya zo ya hana ku, domin al-ihsar shine wani abu ya zo ya hana ka yin wani abu, kana tsakiyar ko ka ɗauko haramar yin wani abu, sai wani abu ya gitto wanda zai zama ya hana ka yin abin da kai niyya, shi ake kira al-ihsar, kamar da Allah ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. Lil fuqara, ga waɗannan talakawa waɗanda aka tsare su ba sa iya fita, aka hana su fita jihadi fi sabilillah. Malamai sun yi saɓani akan ma'anar ihsar. Za mu ga a nan Allah subhanahu wataala ya kawo siyakin ayar, ya kawo maganar ayar a inda ake maganar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da suka fita za su je umara, mushrikan Qurayshawa suka hana su shiga garin Makka, suka tsare su a bayan garin Makka, ba su shiga harami ba, suka ce ba za su yi umara a wannan lokacin ba, sai dai su koma garuruwansu, in ya so baya wata shekarar sa zo su yi. To kaga makiya ne yanzu suka tsare Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, suka hana su iyar da abin da suka yi niyya, suka wato yi kudurin sa tun daga gida za su yi, shine umara. Saboda haka a nan wasu malamai sun tafi akan cewa wannan ayar tana maganar al-ihsar ne, al-ihsar lil adu, wato maki ya tare kai hana ka abin nan. Wasu daga cikin malamai kamar Imam Malik yana cewa wannan ayar tana maganar tsarewa ne amma ba na maki ba, tunda akwai abin da zai tsare ka ba maki ba. Mutum ya fito zai je hajji ko zai je umara, a hanya wani abu ya faru gare shi na rashin lafiya ko karaya ko wani abin da zai hana shi tsayuwar Arfa tare da alhazai, ko ya hana shi kammala umarar da ya taho zai yi. To wannan shi ma ana kiran shi ihsar, shi ma ana kiransa ihsar, wato tsarewa. To wasu malamai kamar Imam Malik yana ganin wannan ayar tana magana ne akan ihsari, wato tsarewa wanda ba na makiya ba, tsarewa na rashin lafiya ko wani abin da zai bijiro wa mutum ya hana shi isa ya yi wannan umara ko wannan hajjin da ya fito saboda ita. Suka ce saboda a cikin ayar an ambaci hadaya, ce fa mastaysara min Alhaji, to yanka abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Suka ce shi kuma wanda makiya suka tare, to babu wajabcin hadaya a kansa. Su ce babu wajabcin hadaya a kansa. Hadayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka da shi da sahabbansa, ya yanka saboda sun fito da ita, amma ba dan an tsare su ya yanka ba, saboda suna tattare da hadayar, saboda haka suka yanka hadayarsu. Amma mutumin da ya fito ba ya da hadaya tare da shi, ya fito zai yi umara, wace hadaya ce zai taho da ita? Ba lalle ya fito da hadaya ba. To shi in aka tsare shi, wato makiya suka hana shi shiga garin Makka, bai samu ya shiga ya yi umarar ba, to shi ma wajibi sai ya kaddamar da hadaya. A wurin Imam Malik ba wajibi ba ne sai ya yi hadaya. Saboda haka suka ce ayar tunda ta ambaci hadaya, to tana nufin wanda wani abu na rashin lafiya ya tsare shi, ya hana shi karasawa ya yi wannan umara ko aikin hajji, shi ne ake magana a ayar. Saboda haka suka takaita ayar akan wanda wani abu ya tsare shi ba makiya ba. Haka shi a wajen Imam Malik, mutumin da rashin lafiya ya hana shi karasa aikin hajjinsa ko ya hana shi karasa umararsa bayan ya ɗauko harama, ko mace sai ta haihu ta kasa ci gaba da aikin hajjinta ko umararta, ko wani ya samu karaya wato a kafarsa ko a jikinsa yadda ba zai iya yin aiki sauran ayyukan hajji ba, musamman a wancan lokutan kun san ba kamar yanzu ba. Yanzu mutum zai zama wani ma yana cikin wani hali na wato rai kwakwai mutu kwakwai, amma sai a ɗauke shi a kai shi a filin Arfa a cikin ambulance. Saboda yanzu an sauƙaƙa abubuwan, a wancan lokacin ba wannan tasila ɗin, ba waɗannan sauƙin da ake da shi a yanzu. To idan wani ya samu irin wannan, to a wurin Imamu Malik to wajibi ne sai ya yi hadaya, wajibi ne sai ya yi hadaya. Kuma idan rashin lafiya ce ko nifasi ce, to bayan abin ya ɗauke za su je su yi sa'ayi, su yi umara, abin da su yi dawafi, su yi sa'ayi, sannan kuma wajibi ne su dawo su Su biya wannan hajjin ko umarar da ba su samu sun yi ba. Saɓanin wanda maki ya tsare, wanda makiya suka tsare, abokan faɗa suka tsare, shi wannan baya zama wajibi sai ya dawo, baya zama wajibi sai ya dawo. Suka ce to amma wanda rashin lafiya ce ta hana shi karasa aikin hajjinsa, to shikenan zai zauna, in ya samu sauƙi ko da lokacin hajji ya wuce, to zai je yayi sa'ayi, yayi dawafi, yayi sa'ayi, sannan kuma zai yi hadaya, zai yanka abin yankansa, sannan ko bayan haka in ya koma gidan zai dawo ya rama wannan abin da bai samu yayi ba. Imam Malik ya yi hujja da hadisin Sa'id ibn Huzaba al-Makhzumi, kamar yadda yake cikin Muwadda, yake cewa shi wannan Sa'id ibn Huzaba ya samu farfadiya, rashin lafiyar farfadiya a hanyarsa ta zuwa Makka, bayan ya ɗauki ihramin aikin hajji. To shikenan da ya samu ya farfado, shine sai yake tambayar Umar da Ibn Zubair da Marwan ibn al-Hakam cewa menene hukuncinsa, shi gashi yanzu a cikin wani yanayi da ba zai iya karasawa ya aikin hajji ba. Sai suka bashi, dukkaninsu sai suka bashi fatawa, suka umarce shi da cewa ya je ya nemi magani. Yanzu ba maganar aikin hajji yake magana ba, ya tafi ya nemi magani, sannan daga baya ya yi fidiya, ya yi yanka, idan ya warke ya je ya yi umara. To daga nan ya fita daga ihraminsa, sannan kuma shekara mai zuwa sai zo ya sake hajji. Suka ce wannan ita ce fatawar da Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Zubair suka ba wa shi wannan Sa'id ibn Huzaba al-Makhzumi. Wannan ita ce hujjar Imam Malik na cewa sai yayi waɗannan abubuwa guda uku matuƙar rashin lafiya ce ta hana shi ci gaba da aikin umararsa ko aikin hajjinsa. Zai yi hadaya, sannan kuma zai yi dawafi da sa'ayi, sannan kuma zai dawo ya sake yin hajji a shekara mai zuwa. Suka ce to amma wanda hakanan suka ce Umar dan Khattab, kamar yadda ke cikin Muwadda, Umar dan Khattab ya umarci Abu Ayyub al-Ansari da wani da ake kira Habbar ibn al-Aswad, yayin da ba su samu tsayuwa Arfa ba, cewa su ma su yi haka. Ya ba su umarni cewa tunda sun rasa tsayuwar Arfa, to su je su yi sa'ayi, su yi umara, shine dawafi da sa'ayi, sannan kuma su yanka, sannan kuma shekara mai zuwa su zo su sake abin nan. Ce to amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake shi ba rashin lafiya ce da shi sahabbansa ta hana su shiga Makka ba. Abinda ya hana su shiga Makka su ne Qurayshawa da suka yi katanga, suka ce ba za su karasa ba. So ya ce to kaga ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarci wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sai ya dawo ya sake wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita a shekara ta shida da kusan mutane a fiye da 400 wanda suka fita. Shekara mai zuwa ba a ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shela cewa duk waɗanda aka hana su shiga waccan shekarar su dole ku zo mu koma ba. Ba a ji wannan shelar ba. Akwai wasu ma wanda sun rasu kafin shekarar ta zagayo, wasu kuma ba su samu damar zagayo tahowar ba. Ce duk da cewa an kira ta umratul qada ko umratul qadiyya, wanda kisa kira ta umratul qadiyya saboda wannan hukuncin da ya faru a daidai wannan lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu da Qurayshawa akan cewa zai koma sai shekara mai zuwa zai zo ya yi umara. Shi yasa ake kiranta qada, amma ba wai ana nufin yana rama waccan umara da ta gabata ba. Shi yasa Imam Malik ya ce to wanda yake makiya ne suka hana shi shiga garin Makka ba rashin lafiya ba, to wannan babu maganar wajabcin sai ya dawo ya sake. In ya dawo ya samu ya umara shikenan. Suka ce sai dai idan ya kasance hajjin musulunci ce daman zai zo yayi. In hajji ce wacce hajjatul islam shine hajjin da ya zama wajibi a kanka ta farko wacce zaka sauke farali, abinda muke cewa sauke farali. To in wannan ne ya je yi sai makiya suka hana shigowa, to kaga tana nan dai kansa, duk sanda ya samu dama zai kuma dawowa ya yi ta. Ba wai dan sun hana shi ba zai zama wajibin dawowar tasa, a'a, dan hajjin tana wajibi a kansa daman can bai sauke ta ba. Suka ce bambanci, kamar wasu daga cikin malaman Malikiya suka ce bambanci tsakanin wanda wani ya hana shi ko wasu suka hana shi shiga garin Makka domin yin umara ko hajji da kuma wanda rashin lafiya ta hana shi. Shi wancan wasu ne daga waje suka hana shi shiga, Wannan kuma mai rashin lafiya wani abu ne daga jikinsa, daga shi kansa abin yake. Suka ce wannan shine bambancin su. Wannan daga wani abu ne kharij, ba daga wajensa ba, to bai kamata a wajabta masa wasu abubuwa ba, dan ba shi ne ya ƙi yin abin ba. Wannan kuma wani abu ne daga gare shi ne, saboda haka sauƙi ne aka yi masa, to wannan sai a bi shi bashi a ce ya dawo ya biya. Duk da sun yi ittifaki akan cewa wanda ya ɗauko, wanda hajjin musulunci ce zai dawo, ko hajjin bakanci, misali ya ci alwashi dan Allah ya masa kaza, ya bashi kaza, to zai yi hajji a shekara. To kaga wannan hajji ce da ya ci bashinta, yayi wa Allah alkawarinta. To koda ya je wasu sun hana shi shiga garin Makka, to wannan bashin yana nan a kansa. Ba zai ce tunda na je ba Allah kuma ai na riga na je, ka dai ga yadda abu ya faru, ba zai faɗi haka ba. Saboda haka bashin da yana nan a kansa. Al-Imam Shafi'i shi yana wajabta hadaya ne, amma baya wajabta ramuwa. Cewa duk wanda aka tsare shi, sawa'un makiya ne suka tsare shi ko kuwa a'a wani abu ne ya gitto wanda ya hana shi ci gaba da yin wannan aiki na hajji ko na umara, to suke cewa, yake cewa wajibi ne ya kaddamar da hadaya, saboda wannan ayar da ta ce famastaysara min alhadi, ya kaddamar da abin da ya sawwaka na hadaya. Ce to haka wajibi ne wanda duk aka tsare shi, sawa'un makiya ne suka tsare shi ko kuma wani rashin lafiya ne ya hana shi yin wannan aikin hajji. Yayi hujja da wannan ayar, ce wannan ayar ta sauka tana magana akan wanda aka tsare, wanda makiya suka tsare shi. Yace wannan ayar tana magana dan su Malikiya ko Imam Malik yana ɗaukan ayar tana magana ne akan wanda rashin lafiya ta tsare shi, ba wanda makiya suka tsare shi ba, saboda a ciki an ce fa masaysara min alhadi. Shi yana ga sunna ta bayyana cewa wanda makiya suka tsare shi waje hadiya ba wajibi ne akan sa ba, dan waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiya ba kowa ne yake da hadayar ba, wasu suna da shi, wasu ba su da shi, kuma ba a jiya wajabta ma wanda ba shi da shi cewa dole sai ya samo yayi ba, ko ana bin shi bashi. Saboda haka shi bai ɗauki fassar, bai ɗauki ayar tun a farko ba cewa tana maganar wanda makiya suka tare. Yace tana magana ne akan wanda rashin lafiya ko wani abu ya tsare shi. Amma shi Imamu Shafi'i ya ɗauki ayar a matsayin cewa makiya suke nufi. Ce saboda me? Saboda a cikin ayar akwai fa'iza amintum, idan kun amintu kun samu wato zaman lafiya. Kaga kenan ashe a can rashin aman ne, rashin amincin hanya ne yasa aka ce ku yi hadaya din. Wancan fa in uhsirtum, makiya ne suka tare ku hanya ba kyau, ba za ku iya wucewa ba, to ku yi hadaya. Fa idza amintum, amma in kun amintu kun samu hanya babu matsala, to shikenan sai ku ci gaba da aikin hajji da umararku. Suka ce to tunda aka yi maganar zaman lafiya, amintum, amintuwa, to ya nuna kenan makiya ake nufi. Wannan shine hujjar Imam Shafi'i. Yace ayar da nassinta tana nuna, nassin ayar yana nuna wanda maki ya tsare shi dole yayi hadaya. Sauran kuma rashin lafiya da sauran abubuwan da za su iya hana mutum yin umara ko hajji, ya ce wannan kiyasi za mu yi, sai mu yi kiyasin su da wanda maki ya tsare shi. Amma bai ce wajibi a rama ba, kamar yadda Imamu Malik ya ce wanda rashin lafiya ne ya hana shi wajibi ya zo ya rama. Amma shi Imamu Shafi'i ya ce tun da ayar bata ce a rama ba, to shi ma ba zai ce a rama ba. To kaga a nan shi Imamu Shafi'i ya taƙaita ne akan mafhumin ayar, amma bai kutsa cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wanda Imamu Malik shi yayi hujja da wasu daga cikin hadisai na fatoyin sahabbai. Saboda shi yayi hujja da wasu daga cikin fatoyin sahabbai. Saboda a nan ya Imam Malik ya zamana hujjarsa ta fi ƙarfi akan ta Imam Shafi'i. Abu Hanifa shi a wajensa duk wanda maki ya tsare shi ya hana shi ƙarasawa, ko kuma rashin lafiya ya hana shi kammala aikin hajjinsa ko umara, to wajibi ne ya yi hadaya, wajibi ne kuma ya rama, amma babu wajabcin yin ɗawafi da sa'ayi a kansa. Saɓanin Malik, bambancin su da Malik, shi Malik ya wajabta sai ya yi sa'ayi. A saɓaninsa da Malik, shi Malik in maki ne ya tsare shi to babu maganar wajabcin hadaya a kansa, babu maganar wajabcin ya dawo ya biya. Kuma tunda an tsare shi kaga ba maganar ya je ya sa'ayi da Da dawafi, tunda daman can an hana shi ma shiga. Shi a gurin Imam Malik akwai sauƙi ga wannan, wanda yana da ikon shiga kawai rashin lafiya ce ta hana shi karasa aikinsa, to shine Imam Malik ya wajabta masa sai ya yi hadaya, sai kuma ya yi hadaya din ta fidiya, sai kuma ya yi dawafi da sa'ayi, wato ya yi umara. Idan hajji ya zo sai ya yi umara, sannan kuma ya dawo shekara mai zuwa ya yi hajjin. Amma a wajen Abu Hanifa shi a gurinsa kawai ramuwa zai yi, abin nan hadaya zai yi da ramuwa, babu wajabcin. Kuma a wajensa da wanda maki ya hana da wanda rashin lafiya ta hana, dukkansu a gurinsa abu ɗaya ne. Abin da yake zahirin abin da wannan aya take nunawa, babu bambanci tsakanin al-ihsar min al-marad ko al-ihsar min al-adu, wanda duk ya wani abu ya tsare shi ya hana shi karasa umararsa ko ya hana shi karasa hajjinsa, to wannan ayar ta shafe shi, wannan ayar ta shafe shi. A ɗaukan cewa ana nufin maki kawai shine abin da malamai suke cewa qasrul hukmi ala sababihi, wanda kuma al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Sababi akan makiya ne, amma wannan ba shi zai nuna cewa ayat tana magana akan makiya kawai ba. Kuma ambatan amnu a nan fa idza amintum shine abin da malamai suke cewa takhsisu ba'd afrad al'am bizikr, kamar an faɗi wani ɓangare ne na cikin na ma'anar ayar, amma ba duka aka faɗa ba. Daga cikin ɓangaren, daga cikin ma'anar ayar akwai wanda makiya za su tare, amma ba wai suna yana nufin cewa su kaɗai ayar take nufi ba. Sannan kuma an ambaci amnu saboda a lokacin da ayar ta sauka bil ijma ta sauka ne a lokacin da makiya suka tare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka akwai mulabasat shi kansa alakar ayar da sanda ta sauka, shi yasa maganar amnu zai zo, amma ba wai dan yana nuna cewa kawai saboda wannan ne ayar ta sauka, wato saboda wannan kan wannan ayar take magana ba. Sannan suka ce fa'iza amintum yana yi wa a yi mata wata fassara a ce fa'iza amintum ɗin nan tana da alaƙa da abin da Allah zai faɗa na tamattu'i. Fa'iza amintum faman tamatta'a bil hajj bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi, yana nuna cewa idan kuna cikin halin zaman lafiya babu wani wanda ya tsare ku, wani yayi tamattu'i ta hanyar yin umara ya haɗa ta da hajji, to shikenan hukunci. Kaga wannan fa'iza amintum yana da alaƙa ne da bayan an samu sauƙin hanya babu wani abu, ba wai yana nufin ba yana da alaƙa ne da fa'in uhsirtum ba. Mafi fitowa ƙarara cikin nassoshi ya nuna hukuncin ihsari na rashin lafiya, akwai hadisin Duba'a bintu Zubair wadda take cewa ya Rasulullahi aradtu al-hajja. Hadisin Duba'a bintu Zubair yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Take cewa ya Rasulullah aradtu al-hajja, abin annabi ne ya tambaye ta ya ce aradtu al-hajja, kina nufin kina so zaki haji? Sai ta ce wallahi la ajiduni illa waji'a. Sai ta ce wallahi ina jin rashin lafiya, bana jin daɗin jikina. Annabi ya tambaye ta kina son haji? Ta ce ina so amma bana jin daɗin jikina. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hujji washtariti wa quli allahumma mahilli haythu habastani. Yace ki tafi ki je ki haji amma ki sharadi, ki ce ya ubangiji wajen tsayuwata, wajen warware ihrami na inda ka tsayar, inda ka tsare ni, wato inda ka tsayar da ni. Wato ta yi wa Allah sharadi lokacin da take sa ihrami cewa ya Allah zan je haji ko zan yi umara, amma gurin warware ihrami na shine inda ka tsare ni. Saboda haka annabi ya ce ta yi wannan. Kaga kenan yana wato in wannan rashin lafiyar tata da take ji yanzu a jikinta bayan ta fita aikin hajji sai ta taso, to daman ta yi wa Allah sharaɗi cewa inda duk wannan rashin lafiya ta taso ta hana ta ci gaba, to nan ne gurin warware ihraminta. Kaga a nan in ta yi haka babu komai a kanta. Saboda haka dukkan wani wanda tun a farko ya yi sharaɗi, in ya yi sharaɗi cewa zan yi aikin hajji, wanda kuma yana da kyau dukkan wani mahajjaci ko wanda zai umara ya yi wannan sharaɗin cewa Allahumma mahilli haithu habastani, gurin tsayuwa, gurin kare aiki na, warware ihrami na inda ka tsayar da ni. To idan mutum yayi wannan sharaɗin, to ko wani abu ya gitto wanda zai hana shi ci gaba da umararsa ko ya hana shi ci gaba da hajjinsa, To ba za a bi shi bashin komai ba, dan daman ya gaya wa Allah sharaɗinsa. Saboda haka suna nan shi da Ubangiji akan sharaɗin da suka yi. Akwai hadisin da Imam Ahmad da Ashabu Sunan, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah suka rawaito, hadisin Ikrima daga Al-Hajjaj ibn Amr Al-Ansari, wanda yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man kusira aw araja faqad halla wa alayhi hajjatun ukhra. Wanda duk ya samu karaya, ya ɗauki wato niyyar aikin hajji ko niyyar umara, tsautsayi sai ya samu karaya ko ya gurgunce, ya zama gurgu, faqad halla, yake cewa to shikenan ya zama ya fita daga aikin hajji ko aikin umararsa, amma wa alaihi hajjatun ukhra, a kansa akwai wata hajji daban, wato sai ya zo daga baya yayi. Wato wanda ya samu karaya ko ya samu gurguncewa bai iya samun tsayuwa Arfa ba har aka yi tsayuwa Arfa aka kare, to shikenan shi ya fita daga cikin aikin hajji, ya fita daga cikin aikin hajji, amma wata shekara zai zo yayi ko kuma nan gaba zai dawo yayi, akwai wata hajjin da take kansa. A shi Ikrima yake cewa ya ji wannan hadisi daga Al-Hajjaj ibn Amr Al-Ansari radiyallahu anhu, yace sai na je na faɗa wa Abdullahi dan Abbas da Abu Huraira ga abin da na ji wannan sahabi yana ruwaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce masa sadaka, ya faɗi gaskiya. To wannan shi ma za mu ɗauke shi ne akan, wato za mu fassara shi da hadisin Duba'a binti Zubair. Za mu ce idan bai yi sharaɗi ba, idan ya fita zai yi hajji ko umara bai yi sharaɗi ba, wannan ya bujuro masa, to shikenan in hajji ce to fa alai hajjatun ukhra. Amma idan ya yi sharaɗi to babu komai a kansa, kamar yadda hadisin Duba'a binti Zubair ya tabbatar. Akwai waɗanda suke cewa in umara ce ya kamu da rashin lafiya to zai ci gaba da zama a ihraminsa komai tsawon lokaci har sai ya warke je yayi. Akwai wanda suka faɗi wannan, amma maganar su ba haka take ba. Allah ya ce famastaysara min alhadi, ya ba da abin da ya sawwaka na hadaya. Hadaya ce dabbar da ake bayarwa domin neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Mafi ƙarancin abin da ake bayarwa ita ce dabba, abin da karamar ƙananan dabbobi, wato tumakai ko awakai, su ne mafi karanci. A nan Allah subhanahu wata'ala bai yi bayanin su ba dan kamar abu ne sananne a wajensu. Saboda haka ita wannan hadaya, idan wanda ya fito aikin hajji ko umara ya zo ya koro su tare da ita, wato ya koro hadayarsa kamar yadda dacen suke yi tun daga garinsu, kowa zai koro dabbarsa, wasu ma tun daga gida za su sa mata alama wadda ko da ta fita ko bacewa ta ina ga alamar jikinta an sa cewa wannan an riga mai ita ya riga ya sadaukar da ita a matsayin hadaya. Saboda haka ba za a yi wani abu da ita ba sai wannan aikin. To in mutum ya koro hadayarsa sai aka tsare shi ko wani abu ya tsare shi, idan rashin lafiya ne a hanya ya tsare shi ba zai iya karasawa ba, to malai suka ce sai ya aika dabbar waɗanda suke tare da shi, tawagar da ake tare da shi, to ni yanzu wannan abu da na shiga ciki ba zai bar ni in ci gaba da tafiya tare da ku ba, amma ga dabba ta da na fito da ita da niyyar hadaya, za ka ku wuce da ita har sai kun isa garin Makka inda nan ne ake yanka, ku yanka min ita. Idan kuma bai taho da ita ba, yana kuma iya aikawa daga baya aika ta garin Makka a yanka, to yana iya yin wannan. Duk da cewa malamai sun yi saɓani akan wannan wajibi ne ko ba wajibi ba ne. Abinda dai ake nufi makasudi a nan shine idan ba za a samu duka daga cikin abubuwan da ake samu na maslahar hajji ba, to a samu koda 'yan kaɗan ne. Idan har baka samu kai ka shiga kayi hajji ba, to ɗan abin da talakawan garin Makka suke samu na ɗan naman da suke ci ka a hana musu, sai ka aika musu. Kaga dai an samu wata maslaha dai ba a tashi a babu ba. Wannan shine kaulin maganar Ali ibn Abi Talib cikin sahabbai, da Abdullahi dan Abbas, da kuma cikin tabi'ai Mujahid da Muhammad ibn Sirin da Muqatil ibn Hayyan da Hammad da Abu Hanifa cikin limamai. Ibn Jarir at-Tabari Ya fitar da ruwaya a cikin tafsirinsa daga Abdullahi bin Salama, yake cewa an tambayi Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu game da fadar Allah fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, yake cewa fa idza uhsira alhajj ba'atha bil hadi fa idza nuhira anhu halla wala yahillu hatta yunhara hadiyuhu. Yake cewa idan aka tsare mahajjaci bai samu shiga Makka ba, to sai ya aika abin hadayarsa. Yake cewa idan aka yanka masa to shikenan ya zama ya fita daga cikin aikin hajji, idan aikin da ya ɗauko hajji ko umara, idan ba a yanka masa ba to ba zai fita ba har sai an yanka masa. Wato idan ya tura to zai ci gaba da zama da ihraminsa har sai ya tabbatar cewa 10 ga wata ta yi an yanka wannan dabbar, to shikenan lokacin zai cire ihraminsa, zai komo kamar yadda yake kafin ya shiga wannan niyya. Suka ce idan ba zai iya yanka shi ba, zai iya aikawa ba, to a inda yake sai yanka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a Hudaybiya da aka tsare shi, a inda yake a nan ya yanka, a nan ƙarƙashin bishiya. Wannan bishiyar Hudaybiya ba ta cikin al-haram, tana cikin al-hil, tana cikin wajen harami, hurumin Makka. Domin wasu suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yanka ba sai da ya dan shigo wani ɓangare na haramin Makka sannan ya yankan. Don wasu suna wajabta wannan cewa sai a cikin haram ne za a yanka ba a cikin alhillu ba. To sai suka yi tawilin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yanka abin yankansa ba lokacin da aka tsare shi, sai da ya shigo wani ɓangare na haramin Makka sannan ya yankan. Wani abu da suka faɗa ba haka yake ba, saboda me? Saboda Qurayshawa a lokacin ba za su taɓa ƙyale shi ba, domin in har suka bar shi ya shiga alharam to ai bukatarsa ta biya, su kuma abin da ba sa so kenan. Shi yasa Allah ya ce wal hadiya ma'kufan an yablugha mahillahu. Hadaya an tsare ta ta karasa wajen yankanta. Kaga da a ce an bar su sun shiga sun yanka abin layyarsu a cikin alharam, to Allah ba zai faɗi haka ba. Saboda an tsare su zuwa ga harami, masallacin harami an abin nan. Saboda cikin waɗanda Annabi ya zo da su, su 400,000 da yan kai, babu wanda ya samu shiga cikin harami, cikin hurumin Makka, sai Sayyidina Uthman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika, shi kadai ne, amma duk sauran babu wanda ya samu wannan. Saboda abin hadayarsu da suka yanka shi, sun yanka shi ne a wajen harami ba a cikin harami. Saboda haka wanda bai samu dama ba to yana iya yi a duk inda ya samu dama. Ishaq ibn Rahuya a cikin tafsirinsa, Imam al-Bukhari ya kawo ruwayar mu'allaqan a cikin sahihin littafinsa daga Mujahid daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa innamal badalu ala man naqada hajjahu bit-talazzuz, fa amma man habasahu udhrun aw ghayru dhalika fa innahu yahillu wa la yarji. Abdullahi dan Abbas yake cewa albadalu shine maimaita hajji, a sake biyan wannan hajjin. Yace tana wajaba ne ga wanda ya warware hajjinsa ko ya bata hajjinsa ta hanyar jin daɗi, yana nufin ta hanyar saduwa da matarsa. To idan ya haka ya bata hajjinsa, to wannan dole ya biya wannan hajjin. Fa amma man habasahu uzrun aw ghayr zalik, amma wanda uzuri ko wani abu ne ya tsare shi ya kasa karasa hajjinsa, fa innahu yahillu wala yarji. To wannan ya fita daga aikin hajji ko aikinsa na umara daga inda aka tsare shi ya kasa ci gaba, kuma ba sai ya dawo ba. Wa in kana ma'ahu hadiyun wa huwa muhsarun naharahu, idan yana tare da hadayarsa an tsare shi bai iya gaba saboda rashin lafiya ko abokan gaba, ya ce sai ya soke abin hadayarsa. In kana la yastati'u an yab'atha bihi, in baya da ikon da zai aika wani da shi a shiga cikin garin Makka a yanka. Yace wa in istata an yab'atha bihi, in ko yana da wanda zai aike shi, ya ce to ka tafi da abin yankan nan nawa. In ji Abdullahi dan Abbas ya ce lam yahilla hatta yablugha al-hadiy mahilla, to ba zai fita daga ihraminsa ba har sai wannan abin yankan an ya je gurin yankansa, wato sai bayan 10 ga wata, ran 10 ga wata shine ranar Idin Layya, an yanka, ya tabbata an yanka masa wannan abin, to shike a lokacin zai warware ihraminsa. Saboda haka wannan shine abin da Abdullahi dan Abbas yake faɗa, kuma Mujahid almajirinsa shi ma abin da yake faɗa irin kwatankwacin abin da malaminsa yake faɗa, kamar yadda yake cikin tafsirin Ibn Jarir al-Tabari. A lokaci yayi za mu kwana anan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.